Har ila yau, akan batun yadda ake yin gwaji a irin wayannan makarantu, misali kaman wasu daga cikin manyan jami'o'i da suke Birtaniya, idan aka ba ku jarabawa, to a mafi yawancin lokuta zaka ga malamai da suke makin wannan jarabawan ba lallai bane su san takardan waye suke yin makin. Ka wani lokacin akwai abin da ake cewa anonymize, kamar rufe ido na malamai domin kar su ga waye ma suke yi wa makin. Hakan zai ba su daman su mayar da hankali wajen kawai iya fahimtar da ɗalibi ya gwada a rubutunsa domin ba shi maki. Domin wani lokacin idan ya zama malami kafin ya yi makin takardan yaro ya ga sunan yaron, wataƙila ya koyar da shi aji, ya san mutum ne mai ƙoƙari, ko kuma yana da wani abin da yake ji akan yaron cewa nan yana da zurfin tunani ko fahimta, dan haka zai wuya yi wani kuskure ko wani abu, yana sawa malami ya wuce gona da iri wajen ba da makin mai kyau wa ɗalibin. Amma kuma ya zama malamin bai da wani masaniya, to hakan zai rage yiwuwan son zuciya ko kuma wani tunani da yake da shi tun can akan ɗalibin domin ba shi maki. Don haka ana yin makin ne a mafi yawancin lokuta ba tare da an san ma takardan waye ake makin ba. To wannan shi ma wani salo ne wanda yake ƙara inganta ilimi ɗin a waɗannan makarantun. Yana tabbatar da cewa ba a bada maki ya wuce kima, kuma ba a bada maki akan wani taswira da ya wuce fahimta da mai takarda ya gwada a wannan jarabawan da ake maki a daidai wannan lokacin.